Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Abin da Ciwo, kashi na 45, na marubuciya Rahama Kabir. Inna kuwa bayan mutuwar tsaye da ta yi, numfashinta ne ya soma barazanar barin jikinta, wanda nan take ta nemi yanke jiki da faɗi, amma mutane suka taro ta. Suka kai ta zuwa ɗakinta suka kwantar a gado, tana mayar da numfashi da ƙarfi tare da zufa da ya rufe ta. Sai sani ‘yan uwa suke ta jera mata idonta a rufe. Ɓangaren Najuwa kuwa Nafisa ce ta taimaka mata, ta tashi tare da wata ƙawarsu, sai suka shiga kakkaɓe mata jiki, kuka kawai take yi tana alwashin sai ta rama abin da Ikram ta yi mata. Ko kaɗan ba ta yi da na sani don sun san Aminu ta aura ba. Ita ta so ma ba a lokacin suka sani ba, sai in an kai ta su ga gidan Samiya ne ya zama mallaki. Sai an kai ta su ga gidan Samiya ne ya zama mallakinta. Duk da tana jin mutanen cikin gidan suna surutunta, amma bai dame ta ba, don ta san wata maganar ne ya tsaya dole za a yi. Da ɗingishi ta shiga ɗakinta ta zauna bakin gado tana shafa gashinta da ya yi ƙura, don tuni ɗan kwalin da aka ɗaura mata ya yi nashi wajen. A lokacin ne ta buƙaci wayarta domin ta kira 'yan daban da suka taɓa yi wa Jamila duka, ta saka su su je su rama mata abin da Ikram ta yi mata. Sai ta kalli Nafisa tana cewa, "Ina wayata? Kin manta wayar tana hannunki da kuka soma kokawa? Tuni kuka biyi ta kanta ta ci sikirim, ko haske ba ta yi, duk ta fashe ta yi baƙi. Wallahi Ikram ta ci bashi, yadda ta dake ni sai jikinta ya gaya mata, kuma wallahi sai na saka ta yi asara kamar yadda ni ma na yi asarar wayata." Ta faɗa tana girgiza kai. Nafisa ta isa gefenta ta zauna ta dafa kafaɗarta. "Najuwa, an riga da an ɗaura aurenki, ya kamata ki gane yanzu rigima ba naki ba ne, ki bar ta da Allah ki fuskanci ƙalubalen da ke gabanki, tunda su inna sun san mijin Samiya kika aura. Sai ki tanadi maganar da za ki kare kanki." Nafisa, dan sun sani sai me? An dai riga an ɗaura min aure, ban da damuwa da su domin dai na yi nasara. Na yi nasara da na aure shi. Ni yanzu in har ba rama abin da Ikram ta yi mini ba, ban cika sunana ba. To shi kenan, Nafisa ta ce ta koma gefe tana zuba abinci, don dama za su ci ne suka fita waje yin hoto, in sun gama su dawo su ci. Najuwa sai kumbure-kumbure take tana girgiza kai, ta cire sim ɗinta ta ce Nafisa ta saka mata a wayarta saboda kar a kira ta a ji ba a samu ba, tunda akwai ƙawayenta da ba su san gidansu ba. Ba musu ta cire ɗaya layin nata ta bata, don ba ta cika amfani da layin ba, ta saka a jaka kana ta saka wa Najuwa nata sim ɗin. Baba ne da yayin Najuwa su uku suka shigo gidan, ba su zame ko ina ba sai ɗakin inna. Sun samu ta dawo hayyacinta tana zaune gefen gado, sai dai har lokacin gumi take yi, da alama in aka gwada jininta a lokacin to fa ya yi bala'in hawa. Ganin sun shigo ya sa mutanen ɗakin suka fita, Baba ya samu gefe ya tsaya yana dubanta. Yaran kuma duk zama suka yi a ƙasa. Baba ya ce cikin kulawa, "Sannu Zulayya, jikin?" Ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah. Kaina ne ke sara min kamar zai rabe biyu." "Allah ya sauke ya baki lafiya. Wai abin da na ji da gaske ne akan Najuwa mijin Samiya ta aura? Yanzu Junaid ya same ni da maganar. Wai har aljanun Ikram sun tashi sun yi faɗa da Najuwa." Wallahi malam, ni ma a bakin Zaidu muka ji maganar, tunda ka san shi ya san mijin ‘yar uwarsa, sannan da shi aka ɗaura aure. Abin da ya bani mamaki da tsoro, ta ya duk aka amsa musu ba mu gane komai dangane da hakan ba. Najuwa dai na san ta san komai, da haɗin bakinta da shi mijin Samiya suka shirya komai, kuma ‘yan uwansa sun san ita ce, shi yasa suka ƙi bari a je kai kaya, ashe da walakin goro a miya. Hatta kayan lefe maza ne suka kawo, don kar mata su kawo a gane ‘yan uwansa ne, don duk mun san su. Amma wannan yarinyar ta haɗa gurmi, da wani ido za mu kalli Halima? Ai ana barin halal don kunya, ban ji daɗin wannan lamarin ba. Dama ba a ɗaura ba sai a fasa, amma ina aikin gama da ya riga ya gama. Cewar Baba cike da ɓacin rai. Ya Junaid ya miƙe a fusace ya fita zuwa ɗakin Najuwa.
Yadda ta gan shi a fusace ta san dalili, sai ta miƙe tana kallon shi, ya ce cikin tsawa, "Mu je ɗakin Inna za mu yi magana." Yana faɗar haka ya juya, ita ma ta bi bayan shi tana ware ɗan kwalinta ta ɗaura a kai ta fice. Suna shiga ta sami gefe ta zauna nesa da 'yan uwanta. Baba ya kalle ta rai a ɓace ya ce, "Ya kai kika haɗu da Aminu har kuka yanke shawarar auren juna, domin an saka bikinki lokacin bai daɗe sosai ba ya saki Samiya?" Ni fa yayarsa Hauwa ta roƙe ni Allah da Annabi in yarda da auren ɗan uwansu saboda ta yaba da hankalina. Har aka ɗaura ba mu haɗu da Aminu ba don bai san ni ce matar da Hauwa ta zaɓar masa ba, shine abin da ta faɗa. Saboda ita ce ta buƙaci kada ya sani, amma muna waya da juna sai dai bai ɗauki muryata ba. Haka Najuwa ta faɗa. Yanzu dama Najuwa duk wannan shirin Hauwa ce munafuka, duk yadda suke da Samiya ba sa ƙaunarta amma suka jawo ki a jiki saboda domin su ƙara musguna mata duk da ya rabu da ita. Idan ita ta saka son rai a ciki, ke me yasa ba za ki duba alaƙar ki da Samiya ba ki ƙi yarda da buƙatar ta? Yanzu kin kyauta mana kenan, kina son ki zama silar lalacewar zumuncinmu da iyayen yaya Amadu? Cewar Inna cike da tsantsar damuwa, Yaya Junaid ya ce cikin faɗa, "Ni wallahi ban yarda da maganar yarinyar nan ba, ƙarya take yi. Ita ta san yadda ta cusa kanta gare su har suka yarda da aurenta. Na tabbatar mugun son duniyarta ne ya sa ta zaɓi auren mijin Samiya. Zan yarda da bayaninka domin lokacin da su Samiya suka bar Legas suka dawo nan Kaduna, yarinyar nan da ta je gidan ta haɗu da mijin Samiya, ta dawo gida ta yi nuni ta yi mini surutu akan mijin Samiya shine daidai da irin mijin da take so ta aura. A lokacin na kwaɓe ta, ta ce mini ta bar maganar. Ashe abin yana ranta, sai da ta san yadda ta yi ta samu ta aure shi. Allah ya wadaran halinki Najuwa. Ban san a ina kika samo irin wannan son zuciyar ba. Idan kika shuka alkhairi za ki gani, in ma sharri kika shuka insha Allah za ki gani. Inna ki yi haƙuri kar ki yi mata mugun baki, tunda an riga da an ɗaura, mu bi ta da fatan alkhairi, Allah kuma ya shirye ki. In ji Sadiq da yake shi ustaz ne. Nan dai suka ci gaba da yi mata faɗa, suka yi mata kaca-kaca. Najuwa ta yi sunne kanta kawai tai tana ƙunƙuni. San babu abin da ya shiga jikinta na faɗan da suke yi mata, cewa ma take a zuciya, "Nan na kusa na bar muku gidan gaba ɗaya a huta, kuma wallahi sai kun neme ni zan zo ma gidan." Tana faɗe tana kwafa, su kuma suna ci gaba da yi mata faɗa. Daga bisani suka yi mata nasiha sai suka sallame ta ta fito, su kuma suka ci gaba da tattaunawa. Najuwa tana shiga ɗakinta ta samu Nafisa ta fita, ta wasu 'yan ajin su na Islamiyya su zo ba su gane gidan ba, sai ta bar waya a caji, ita kuma Najuwa ta ɗauki wayar akan ta yi waya da Aminu, ta ce masa ya turo mota da wuri na ɗaukar amarya. Ta zauna a bakin gado ta duba contact ɗinta, bai hau kan wayar Nafisa ba, saboda a email take saving. Allah ya sa ta haddace lambar Aminu a kanta sai ta yi dialing lambar. Abin ya ɗaure mata kai ganin sunan Amina ya fito daga namba. Wato akwai namba ɗin a wayar an yi saving? Da sauri ta cire namba ɗin ta duba wajen kira. Tana kuwa dubawa ta ga ko jiya sun yi waya. Nan take ta shiga WhatsApp ɗinta. Ta duba namba ɗin ta ga chat ɗinsu suna magana ta online. Jikin Najuwa ya soma rawa sai dai bata yarda ta bayyana hakan a fili ba saboda kar sauran ƙawayenta su gane. Ta shiga chat ɗinsu ta ga hira sosai suka yi, sai dai kafin ta karanta ta ji muryar Nafisa suna shigowa gidan, sai kawai ta yi saurin fita ta goge duk abin da ta san ta duba, ta miƙe da sauri ta isa ta mayar da wayar a caji. Ta jiyo kenan sai ga sun shigo da fara'a, ta isa ta rungume 'yan matan da suka zo su biyu, sai gumi take yi kamar wacce ta haɗiye ƙarfe. Don ta kaɗu sosai na cin dunduniyar da Nafisa take yi mata. Hakan yana nufin ta fara hulɗa da Aminu ne domin ya aure ta ne ko kuma ta tona mata asiri ne. Ita ma ta rasa mijinta kamar yadda ta rasa saurayinta. Ta kaɗu sosai don ta san babu sirrin ta wanda Nafisa ba ta sani ba. Haka dai take ta saƙa a zuciyarta tana yi wa mutane yaƙe suna hira.
Bata sake marmarin ɗaukar wayar ba sai in an kira ta ne Nafisa ta ɗaga ta yi wa mutane kwatance don ba za ta yarda wayarta ta shiga hannun Najuwa ba saboda tsaro. Sai a lokacin ne ta ji dama ba ta saka mata sim ɗin ba don kar ta gane suna magana da Aminu. Haka suka yi yinin bikinsu cike da armashi duk da bakin amarya ya fashe. Kuma ta ci gaba da sauya kaya ana gyara mata kwalliya. A ranar sallah dai ta ce haɗawa za ta yi in an kai ta ɗakinta ba ta yi sallah ba. Ta ce sai ta rama daga baya saboda kar ta ɓata kwalliyarta. Sai dai abin da Nafisa ta yi mata ya tsaya mata a rai, tana saƙa da warwara akan hukuncin da za ta ɗauka a kanta. Bayan sallar magariba ne aka zo da motar ɗaukan amarya, Hauwa da Laure da sauran dangi da su aka zo ɗaukar amarya. Da a lokacin ne suka ga ya dace su bayyana kansu yadda su Samiha za su karɓi gumar mamaki. Sai dai abin da ba su sani ba, sun riga da sun san Aminu ne mijin Najuwa. Shi yasa suka yi ta baza ido su gansu, amma ba ko ɗaya, hatta ummansu ma ba su ganta ba. Hakan yasa suka yi zargin ƙila sun sani. Sai bayan sallar isha'i aka ba su amarya. Ko da ƙanwar baban Najuwa Salima wacce take aure a Kano ta kama Najuwa ta kai ta ɗakin inna akan za ta ƙara yi mata faɗa cewa ta yi. Allah ya kai ta gidanta lafiya, ya sada ta da alkhairin gidan, ya raba ta da sharrinsa, za ku iya tafiya. Daga haka ta ja baki ta yi shiru. Najuwa kam ko irin kukan nan ta rungumo inna ba ta yi ba, sai ta miƙe ta fice. Don hankalinta ya yi gidanta, a kai ta kawai saboda ta gaji da takurar inna. Inna kuwa siririn hawaye ne ya sako mata, tana tunanin makomar auren 'yarta wanda har zuwa yanzu zuciyarta ta kasa kwanciya da shi. Haka aka saka Najuwa mota suka wuce da ita gidanta tare da 'yan rakiyar 'yan uwanta da ƙawayenta. Sai dai dangin inna da yawa babu wanda ya je don sosai lamarin ya ɓata musu rai. Wasu ma yamma na yi suka bar gidan. Dangin baba ne da ba su ga aibin auren ba su ne suka yi shagalin biki cikin farin ciki da rakiyar amarya. Samiya kuwa suna isa gida Zaidu ya saka Anwar ya ɗauko ƙatuwar tabarma ya shimfiɗa masa a tsakar gida. Nan suka zauna kowa ya mayar da numfashi mai cike da damuwa. Umma ce ta katse shirinsu da cewa, Zaidu da kai da Ikram ban ji daɗin abin da kuka aikata ba. Ko ma me ai aure suka yi ba haramci ba. Sannan ma Aminu baya tare da Samiya. Amma Umma ai wannan cin amana ne. Wallahi ko da ya rabu da ita ya rasa wacce zai aura sai Najuwa, hakan bai dace ba. Ita ma munafuka in bata saka son zuciya ba ai ta san ana barin halak don kunya. Cewar Ikram tana share ƙwallarta. Umma ta dube ta tana cewa ai ni kun gama zubar min da mutunci tunda kuka yi abin kunya a gidan biki. Ko ba komai Najuwa 'yar uwarku ce, bai dace in rai ya ɓaci hankali ya gushe ba. To ma da Aminu ya je ya ɗauko wacce ba mu sani ba, ai gwara ya auri wacce muka sani ko don tarbiyyar yaran ma yaran su ko don tarbiyyar yaran su ko. Ke fa Umma gaba ɗaya ban san me yasa kika kasa hango laifin Najuwa ba. To bari ku ji a ɗan nazarin da nai na gano komai da ya faru a tsakanin mutuwar auren Samiya. Idan na ce muku Najuwa tana da saka hannu dumu-dumu wajen yi wa Samiya sharrin lesbian, wallahi babu musu ko kafara. Domin an saka bikin Najuwa wata 6 bayan mutuwar auren Samiya. Kuma wallahi Najuwa tana da masaniyar Aminu ne mijinta za ta aura. Zan iya ce muku Najuwa bakinta ɗaya da Sawwa, don in har Hauwa ba ta yarda ya auri Najuwa ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Bikinta saura wata 4 aka saka na su Ikram wanda aka yi da wata 2 kafin a zo a yi na Najuwa yau. Kenan akwai wata a ƙasa, ko Aminu bai san Najuwa ce matarsa ba ko kuma ya sani da biyu ya yarda don ya kuntata miki Samiya. Amma 'yan uwan Aminu da Najuwa da saka hannunsu a cikin sharrin da aka yi miki aurenki ya mutu. Wallahi na yarda da kai yaya, domin biri ya yi kama da mutum. Domin lokacin da aka yi walimar dawowarsa anti Samiya na ga yadda Najuwa take shige musu suke magana, ban ga wata alamar hantara Ko rashin mutunci a tsakaninta da su ba, kamar yadda suke nuna mini. Ina kyauta zaton Najuwa tana son Aminu. Tun lokacin da ta fara zuwa gidan ta gan shi, wataƙila son duniyar da ya sa take ganin za ta iya aurensa, amma gaskiya za ta yi halinta insha Allah, cewar Ikram. Samiya kam zuwa yanzu hawaye take yi, da har lokacin bata fita daga mamakin Aminu da Najuwa ba, kuma ta hango ƙamshin gaskiya a maganganun su Zaidu. Umma ta nisa ta ce, "Ina fatan dukkan abin da yake a rufe Allah ya bayyana shi. Mu daina maimaita maganar don ƙara ɓata mutane rai zai yi. Ikram, inda ƙarfi a jikinki, tashi ki dafa mana ko taliya ce, tunda ba mu ci abincin gidan biki ba muka baro. Kuma rana ta yi, hantsi ya dubi ludayi." "Ummar, bari na dafa, ni zan yi," cewar Samiya tana miƙewa. Zaidu ma ya miƙe ya wuce ɗakinsa cike da tunani. Umma sam ba ta son ana maganar, amma da ya fita ya bincika gaskiya sai dai yadda ta ce a bar maganar, shi ma ya bar ta. Ikram kamar ta ta ɗauka ta shiga chatin da mijinta tana faɗa masa abin da ya faru. Umma kuma ɗaki ta shiga ta kwanta akan doguwar kujera tana huta gajiyar da ta kwasa a gidan biki. Sosai lamarin auren Aminu da Najuwa ya dame ta, amma ta danne hakan ne don kar yaran su shiga damuwa, saboda abin bai yi mata daɗi ba, ko da ba komai. Najuwa ta nuna ba ta da mutunci da kara, yadda suka ɗauke ta ita ba haka ta ɗauke su ba. Haka suka yi na jigum-jigum har yamma. A lokacin ne yayan babansu ya zo gidan ya ba wa Umma haƙuri akan abin da ya faru. Ta nuna ita ba damuwa, Allah ya ƙaddara Najuwa matar Aminu ce, kuma insha Allah ba za ta yarda zumunci ya lalace ba, akan haka za ta yi magana da yaranta. Sai ya mata godiya ya kuma ba Samiya haƙuri, ita ma ta ce babu komai, ya wuce. Haka ya tsaya suka sha hira sai gab da magariba ya bar gidan. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu.